Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na wannan rana ta Laraba. Muna 2 ga watan Ramadan, shekarar Hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 14 ga watan Afrilu, shekarar miladiya ta 2021. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan an sha ruwa lafiya, muna muku barka da shan ruwa. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya gana da jakadan ƙasar Jamus a Niger, Arman Nikolai. A yayin wannan haɗuwa dai, jakadan ƙasar Jamus a Niger ya miƙa saƙon wasiƙar sarauniyar ƙasar Jamus da gwamnatinta, wanda a ciki suka yi barka da ɗarewar kujerar mulki da shugaba Bazoum ya yi a ƙasar Niger. Jakadan ƙasar Jamus a Niger ɗin ya yi amfani da wannan dama da suka tattauna da shugaba Bazoum Muhammad na ƙarfafa hulɗar diplomasiya da sha'anin tsaro a Niger. Haka zalika sun tattauna da mahimman batutuwa da suka shahi bunƙasar da ilimin boko, yayin da jakadan ƙasar Jamus a Nijar ɗin ya ce a yayin bikin rantsar da shugaba Bazoum Muhammad sun saurari jawabinsa da kunnuwan basira, inda suka ga ya mai da hankali akan bunƙasa ilimin boko a Nijar. Su ma za su yi amfani da wannan dama sun kawo tasu gudunmuwa na ganin cewa an bunƙasar da ilimin boko a Nijar ɗin. A ci gaba da labaran namu a wannan karin, sai mu sanar da ku cewa shugaban majalisar dokoki Honorable Hussein Umaru ya isa a makarantar nan ta ba, makarantar firamaren da ta gamu da allobar gobara a yammacin jiya, wace gobarar ta yi sanadiyar mutuwar akalla ɗalibai ƙananan yara 20. Shugaban majalisar dokoki Honorable Hussein Umaru yana tare da rake 'yan majalisar dokoki sun isa a gurin, inda suka yi nuna juyayinsu da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga uwayen wa'annan yaran da suka rigaye mu gidan gaskiya. Sannan sun kai wani taimako na sadaka domin wato zuwa ga iyalan wa'anda suka rasa rayukan nasu, wa'anda suka rigaye mu gidan gaskiya. Allah sa kwanciya hutawa ce, mu da muka yi saura Allah sa mu cika da imani, amin. Jin wannan labarin ke da wuya na allobar gobarar da ta afku a yammacin jiya da misalin ƙarfe 4 a makarantar firamare da ke unguwar ba, kalasosin ruhunan zana ne suka kama da wuta, wanda kawo yanzu ba a san musabbabin da ya sa wannan faruwar wannan gobara ba. Jim kaɗan bayan jin wannan mummunan labarin, sai shugaban gwamnati Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou da babbar tawaga a bayansa suka isa a gurin domin ganewa idanunsu wannan abun ashen da ya faru. Ya yi juyayin rasuwar wa'annan ɗaliban yara ƙanana, kuma ya yi gaisuwar ta'aziyya zuwa ga iyalan wa'anda suka rasa rayukansu da sunan gwamnatinsa da sunan shugaban ƙasar Nijar. Yana tare da rakiyar ministan cikin gida Alkache Alhada da na ilimin boko Dr. Rabi'u Usman da gwamnan da'irar birnin Yamai Udu Ambuka. Sun yi amfani da wannan dama inda suka yi kira da malaman makaranta da iyayen yara 'yan makaranta da su yi taka tsantsan akan faruwar irin wannan abu. A nashi ɓangare kuwa, jami'an 'yan kwana-kwana kwamandan Simed ya yi tsokaki akan yadda ake wato gina kalasoshin zana akan titi ba tare da wata kariya ba da kuma iska take kaɗawa. Wannan ya ce shine ya jayo balabalar wutar wadda ta laƙume kalasosin gaba ɗaya, har ma ta jayo sanadiyar wato asarar rayukan yara 'yan makaranta aƙalla su 20. Allah sa kwanciya hutawa ce, mu da muka yi saura Allah sa mu cika da imani, amin. Idan muka isa a jihar Tawa, ƙungiyar bayar da tallafi domin ci gaban al'umma wadda ake ce da ita SADEP, wacce uwar gidan shugaban ƙasa wato Hajiya Hadiza Mabruk ke jagoranta, ta kai wani taimakon agaji a wani gari da ake ce mishi Bankwara, Garin da ke cikin gundumar Tiliya a cikin jihar Tawa, da suka hada da tantuna 269 da jikuna na cimaka su ma 269 da dai sauran kayayyakin abin buƙata. Kayayyakin da yawan kuɗinsu ya kai kimanin miliyan 32 da jika 600 da 'yan kai. Wannan in kuwa gari ne da ya fuskanci matsalar barazanar 'yan ta'adda. Hafsatu Abubakar daga Tawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Intar mata ɗaya daga cikin wurare guda biyar da hukumar Tiliya ta keɓe domin karɓar 'yan gudun hijira dangance da ta'addar da ta wakana ranar 21 ga watan Maris na shekara ta 2021 a cikin wasu yankuna na gundumar Tiliya, wanda ya haddasa rashin rayuwar al'umma da dama. To nan ne aka zaɓa domin karɓar wani tallafi na ƙungiyar uwar gidan shugaban ƙasar Niger Khadija Mabruk, cewa da ONG Sadeb da ta kafa take jagoranci. Ƙungiyar Sadeb ƙungiya ce da take fafutukar ganin cewa ta tallafawa al'umma domin ganin cewa rayuwarsu ta inganta, a cewar Hajiya Halima Saddi.
Mun yi magana da kwamiti, ya faɗa mana a gurguje bukatocinsu, shine ta samu muka kawo musu da madara da sukari da tanti da tabarmi da dai kaɗan wanda za su samu kwanakin wannan bale azumi da zai fara su samu su ci da haƙuri, kamin kuma a yi nazari a ga irin abin da za a kawo musu tana ta'aziyya. Kuma wanga abun a sha muna fatan ka a koma yin shi cikin ƙasar.
A lokacin da ya karɓi wannan tallafin, shugaban gundumar Tiliya Alhussaini Bankawalan ya ɗau magana da sunan shugaban ƙasa da na gwamnatin Nijar har da ma sunan waɗanda za a tallafa ma domin kawo godiya ta musamman zuwa ga uwar gidan shugaban ƙasa dangance da namijin ƙoƙarin da ta kawo domin ganin cewa ta tallafa ma wa'annan marayun da matan da suka rasa mazajensu. Kana ya yi musu alkawalin cewa wannan tallafin za a raba ma wa'anda aka aiko mashi. Haka su ma wakilan 'yan gudun hijiran suka faɗa, sai dai koke guda da suka yi na ganin cewa suna buƙatar komawa garuruwansu na ainihi, sai dai suna buƙatar tsaro da kuma ruwa na amfaninsu da ruwan dabbobin nasu.
A wani labarin na daban, jami'an tsaron jihar Agadez ne suka ci nasarar cafke wasu motoci guda biyu ɗauke da makamai a ciki, sun kama mutum huɗu. Jin haka, wato gwamnan jihar Agadez Sadu Soloke ya isa a gurin tare da babbar tawaga a bayansa da rakiyar sarkin Agadez Umar Ibrahim Umaru domin zuwa su jinjina ma wa'annan jami'an tsaro da suka yi ƙoƙarin cafke wa'annan mutane. Ga dai ƙarin haske ta bakin mai martaba sarkin Agadez Umaru Ibrahim Umaru.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan mayan shugabannin ƙasar nan sun umarci gwamnan jiha da ya zo Ingal domin ya zo ya ganda idon shi kuma ya yajanta kuma ya girmama wanda suka yi wannan aiki. Sai in ce wani abu dai nasara ce ga ƙasanmu, nasara ce ga jihanmu, bisa ga wannan babban kamun makami da an yi mai ɗimbin yawa, domin ba a san abin da za su yi da wannan makaman da aka kama ba. A taƙaice muna kai godiyanmu ga jami'an tsaro da Allah ya ba sa'a suka yi wannan babban kamu, babban operation ta hidda wannan ɗimbin makami a cikin circulation. Sai in ce muna gode musu da sunan al'umma na jihar Agadez gaba ɗaya, kuma da sunan shugabannin ƙasar mu gaba ɗaya, musamman Alhaji Muhammadu Bazoum, shugaban ƙasa na ƙasar Niger. Sai in ce Ubangiji Allah ya kama musu bisa ga wannan ƙoƙari da suke ci gaba da shi. Suna da goyon bayan al'umma, suna goyon bayan malaman ƙasar mu da za su kama musu da addu'a domin kullum Allah ya ba su sa'a na cafke irin wannan miyagun abubuwa. Ubangiji Allah ya kare ƙasar mu, Ubangiji Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar kai muku fata mu kwa lafiya. A gobe idan Allah ya kai mu za ku kasance tare da Alhaji Bizo Abubakar. Assalam.